Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Hira ta musamman da Fatima Ganduje. A wata tattaunawa da editan City People ya yi da ita, Fatima ta amsa wasu daga cikin tambayoyin da ya yi mata kamar haka. Da alama kina jin daɗin rayuwar aurenki. Fatima ta amsa da cewa eh, tabbas haka ne, tun bayan da muka yi aure na kasance cikin farin ciki a gidan mijina. Shin za ki iya gaya mana yadda kuka haɗu? Ta amsa da cewa dogon labari ne, amma a taƙaice mun haɗu ne sanadiyar wani ɗan uwanmu, kuma muna haɗuwa muka shaƙu da juna. Za ki iya gaya mana kalmar farko da ya fara gaya miki lokacin da kuka haɗu? Ta amsa da cewa ya ce min, zan iya sanin ko ke wace ce? Sai na amsa da cewa eh, me zai hana? Tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna soyayya? Sai ta amsa da cewa shekara 1 da kusan rabi. Shin za ki iya gaya mana wani irin mutum ne mijinki? Ta amsa da cewa mijina mutumin kirki ne, yana da kula da ni, dukkan abin da nake nema a tattare da namiji yana da shi. Shin ya kike kina kwalliya ki fito da kyau haka? Tsawon wani lokaci kike ɗauka kina kwalliya? Sai ta amsa da cewa bana wani daɗewa, mintuna 30 kawai sun ishe ni, saboda na san abin da zan sa ya min kyau. Shin yaya zaki bayyana 'yan uwan mijinki? Ta ce suna son ɗan uwansu sosai, kuma ni ma suna nuna min soyayya, babu wani nuna bambanci. Shin a matsayinki na Bahaushiya yaya kike ji da kika auri Bayarabe? Sai ta ce ni ba Bahaushiya ba ce, ni ba Fulatana ce. Idan da a ce Bahaushe kika aura, kina tunanin za ki samu bambancin soyayya? Sai ta ce ai soyayya ba ruwanta da yare. Kin iya Yarabanci? Sai ta ce a'a, na dai ɗan fara koyo. Ta yi wani Yarabanci kaɗan. Ta ce amma tana sa ran nan gaba za ta iya sosai, har da ma abincin Yarabawa duk tana so ta iya. Ya za ki bayyana uwar mijinki? Ta ce mutuniyar kirki ce, tana min abin da ya kamata. Ba ma uwar mijina ba ce, uwata ce. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu. Na gode.